Duniya baki ɗaya ana kaɗa ta ne ta hanyar labarai, ta hanyar saƙonni. Haka ake juyar da tunanin ake mutane, tunanin mutane ana tafiyar da shi ne ta hanyar saƙo da ake isar musu. Saboda haka mu da muke da muhimmin saƙo, wannan kafan mu ta fi amfani gare mu fiye da kowa. Dan dai su mahukunta da sauran ƙasashen duniya, al misali in ka dubi abin da ke faruwa a duniyar yanzu, cewa akwai awowi da aka ware kawai su na ba da labarai ne. Manya-manyan kafafen watsa labarai irin su BBC, irin su Voice of America, irin su Radio Faransa, irin su German, in ka tattaro awoyin da suke amfani da su wurin isar da saƙonni, banda wai kar kai maganan wai kuɗin da suke kashewa na ma'aikata da kayan aiki da injina. Da kasan rediyo ma ya fi tsada fiye da intanet, fiye da talabijin ma. Rediyo ya fi tsada saboda rediyo yana buƙatar stations wurare daban-daban. Kana da shi, kana da kamar yanzu America suna da wurare kamar guda uku ko huɗu a faɗin Afirka, wanda shi zai ba su dama su iya karaɗe West Africa. Amma kamar satellite kai tsaye za a harba, kamar intanet an tura kawai zai tafi. To kaga duk da waɗannan ɗimbin kuɗaɗe da suke kashewa da kuma 24 hours suna aiki, wutar lantarki, ruwa, ma'aikata, masu gadi, motoci, albashi, wane waye da sauransu. To sai ka tambayi kanka, shin duk wannan labaru da ake ba mu kyauta, ana ba mu ne kyauta ko sadaka? Kyauta ake ba mu ko sadaka? Na tambaya. Labarun BBC da America da abin nan, ana ba mu kyauta ne ko sadaka? Ko taimako, ko gudunmuwa?
Ba ko ɗaya.
Ba ko ɗaya, ba ko ɗaya. Kowane an kafa shi ne da manufa. Kowane akwai manufar da yake so ya cimmawa, kuma da wannan manufar ne ake kaɗa duniya, da shi duniya take tafiya akan wayannan. So ba su damuwa da me suke kashewa. An lura ai. Ba su damuwa da me suke kashewa, me suke ɓata ba. Yanzu a cikin sararin samaniya nan akwai satellite ɗaruruwa, ɗaruruwa, kuma kowane ɓangare na satellite yana ɗauke da tashoshi dubunnai a gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina an riga an karaɗe. To ballantana kuma sha'anin da ya shafi intanet, wanda shi kuma ya fi watsuwa, kuma ya fi farin jini, kuma ya fi sauƙin samu nan take. Kana tafiya a mota, kana iya, in dai tuƙa ka ake, kana iya kai browsing ko yauwa. Saɓanin wasu rediyo mutum zai iya tuning, amma misali intanet mutum yana cikin tafiya ma zai iya browsing. Wato ina so in faɗi yadda shi waɗannan kafafen watsa labaran ake tafiyar da al'umma da ƙwaƙwalen al'umma da su. Mu nan tun zuwan Bature ya kafa ƙananan ƙananan gidajen rediyoyi, kamar na san Katsina akwai na lardin Katsina wanda shine koma na state yanzu. Kano ma akwai ƙaramin gidan rediyo wanda iyakar shi kamar cikin garin Kano da ƴan gefe-gefe. Nan ma Katsina haka. Haka kuma irin manya-manyan garuruwa irin su Sokoto da sauransu. Amma kamar wanda zai karaɗe duk arewa baki ɗaya shine rediyon Kaduna a wancan lokacin kenan. Talabijin kuma talabijin na Kaduna, sai kuma ta ƙasa baki ɗaya. Kuma za a fara program ƙarfe 5:30 na asuba a rediyo, ba za a kashe ba sai ƙarfe 12. Kuma duk abin da za a isar maka saƙo ne wanda ake buƙatar ya zauna cikin ƙwaƙwalwarka, kuma shi ake so zai shiga. Tun daga ƙarfe 5:30 na asuba har zuwa ƙarfe 12n dare, a buɗe da addu'a, a rufe da addu'a, kuma a yi taken ƙasa. Har ƙarfe 12n dare. Ban san yanzu da yake abubuwa sun musu wahala ba yanzu, abubuwa sun tsanani. Ban san ko suna kaiwa 12n daren ba yanzu.
Har kwana ma, Kano har kwana ma ake.
Har kwana ana yi. Sannan ga ƙananan gidajen rediyo wanda yanzu suka ƙirƙiro, wanda ake ce ma MF rediyo. Wannan kuma gashi nan shi kuma kowane ƙauye da kowane lungu sun shiga da shi, kuma da wata manufa. Sannan ga shi wannan intanet, ga Facebook, wanda shi Facebook kamar an ce ana ganin kamar ya fi sauƙin sarrafawa, kuma ya fi yawa a hannun mutane, saboda shi ko ta waya ana iya shiga shi. Amma irin su Twitter da Instagram da sauran makamantansu.
Wasu wayoyi na musamman da su Google Plus, su wane ne, ga sunan wani duk sun abin nan sun cika duniya, a hannun kowa akwai. Saboda ka sai zamana yanzu hankalin mutane ana tafiyar da tunaninsu ne ta wannan hanyoyi ɗin. To alhamdulillahi, mu Allah ta'ala ya mana tagomashi, ya yi mana baiwa, ya ankarar da mu addini. Allah ta'ala ya sanar da mu addini, kuma muna amfani da kowace irin wasila domin isar da saƙo. Duk lokacin da aka yi hajin bankwana, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yana tsaye akan taguwarsa. Ko wani sahabi ana ce mashi Abu Ayyub al-Ansari, shine ke riƙe da ragaman taguwa din. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi magana, mutane ba sa ji sosai, amma shi Allah ya hore masa sauti. To sai amfani da sautin sai isar da saƙon zuwa ga manzon Allah ya ce kaza, ka gane, ku riƙa yin kaza, ku riƙa yin kaza, sai shi ya isar. Ku daina yin kaza, ku daina kaza, sai shi ya isar. Kaga wannan wasila ce irin wadda ake da ita a wancan lokaci. Yanzu muna da kowace irin wasila, to ta wannan muna da tushe na isar da saƙo. Wato za mu iya amfani da kowace irin wasila domin isar da saƙonni. Alhasil ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi hatta jakadu ya nannaɗa waɗanda suke kai saƙo ko ina a isar da sako. Wato ba ana ƙyale mutane da kansu su abin nan su gane ba ne, ko ana ƙyale mutane da kansu su fahimta, ana bin su ne hatta da alkhairi da matsala duk ana tallar su ne. Yanzu abin da muke magana na su mahukunta da abubuwan da duniya ta take tafiyarwa yanzu na hanyar sadarwa, ana yaɗa matsaloli ne. Duk matsalolin da ke cikinsu, in ba a ce sun fi alkhairin da ke ciki ba, to sun yi kunnen doki. In aka ce misali matsalolin da ke ciki sun kai 50%, to kar kai mamaki, ko 60% ko fiye da haka ma. Saboda ba a yi su don a yaɗa alkhairi ɗin ba asala, an yi ne don a yaɗa manufa. Kuma manufan Bayahudi bai wuce ya karkatar da kai daga addini ba, ya raba ka da Allah, kuma ya tatsi kuɗinka. Wannan su ne manufofin Bayahudi guda biyu: ya raba ka da Allah, ya tatsi kuɗinka. Shi sun ya za ka ga waɗanda suke gudanar da kamfanonin irin waɗannan sadarwa, irin su Facebook ɗin nan da muka ga wanda suka ƙirƙiro waɗannan abubuwa ɗin, kamar sun fi kowa kuɗi yanzu. Kamar ana cewa Bill Gates ne ya fi kowa kuɗi yanzu, wanda shi ya fara manhaja na kwamfuta. Sai shi kuma mai Facebook ɗin nan, kwanan ma an ce ya zo Najeriya. Ya daga cikin matashi ne, amma daga cikin wanda suke da kuɗin gaske. An na ji kwanan nan ya ce zai ba da biliyan 10 gudunmuwa ga Afirka. Biliyan 10 dala. Saboda mene? Saboda duk abin da ko likin ake cewa ko mutum like, to ko like kai sai sun karu da kai. In kai like ka latsa, in ka ga wani hoto ko wani makala in ka latsa, to sai sun karu da kai, za su nemi kuɗin ka. Saboda haka da kai suke, wato kaman kai ne ma kayan, kai ne kayan sana'ansu. Su tallata maka manufofinsu, su ƙwace amfaninka, su ƙwace maka ƙwaƙwalwa, su ƙwace maka dukiya. Na sha gaya ma 'yan uwa in ce to mu yaushe ne za mu yi namu ne wai mu? Me yasa za mu zanna kullum sai dai a ba mu labari ne? Kullum sai dai muna ɗauke da rediyo muna jin labari. Mai ma masu rediyo ciniki, mai ma masu batir ciniki, ko mu sai kati mu saka, mu sai data mu zuba. Kullum mu dai mu kenan daɗa. Mu musulmi yaushe za mu yi namu? Yaushe za mu ‘yantu? Yaushe za mu zama muna da namu tasiri? Yaushe za a ba da labarin mu? Yaushe mu za mu ba da labari? Yaushe duniya za ta saurare mu? Wannan tambayoyin da suke buƙata amsa, ba kuma amsar baki ba, ai amsa ta aiki. Ko ba lura ba, ba amsa ta baki ba. Dama mun ce to nan da shekara 10 ko 20 wannan amsa ce, to ta yaya? Amma muna buƙatar dan me mu ba mu da abin cewa sai dai a gaya mana? Dan me kullum mu za a ba labarai, mu ba za mu ba da namu ba? Me yasa mu ba mu da tasiri? Me ya sanya kuma alhali mu muke da gaskiya a hannunmu? Jiya na ga wani Ba zan ce mashi musulmi ba, zan ce mashi ba musulmi ba, dan yana magana ne akan musulunci. Bature ne, amma ba zan ce musulmi ba ne, sai in ce mashi mai bincike. Amma ga alamu ya fi karkata zuwa ga musulunci. Jiya na tsaya na gan shi yana ta magana da turanci, ana rubuta da larabci abin da yake faɗa. Yana cewa saƙon musulunci shine saƙo ƙwaya ɗaya na Allah wanda ya zo daga ƙarshe, kuma ya faɗi sunan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya kira sunansa, ya ce kuma ma'anan wannan sunan a larabci da kuma bincike da ya yi shine ma'anarsa al-afdalul afdal, wanda ya fi wanda ya fi kowa, shine ma'anan Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Shi a bincikensa haka ya ce shi wannan shine ma'anan wannan sunan, wanda ya fi wanda ya fi kowa. To sannan sai kawo maganan Alƙur'ani, sai shi ma ya faɗi ma'anan, ya ce mishi wannan ita ce kalmar Allah ta ƙarshe zuwa ga ɗan adam. Saboda ya gwama tsakanin sauran saƙonni da zai ga cewa kamar suna muƙaddima ne na zuwan wannan saƙon. Daga wannan saƙon, daga wannan bayanan da Alƙur'ani ke yi, to ba fa sauran wani bayani wanda za a yi wanda zai doke Alƙur'ani ko ya sha kansa. To sai ƙarshen magana sai yake cewa musulunci shi ya fi dacewa da ɗan adam, saboda bai da bambancin ƙabila, bai da bambancin yare, bai kuma da wariya, sannan kuma bai ƙasƙanta matsayin mata ba kamar yadda waɗansu suka ɗauka. Sannan kuma yana da wannan ahaliya na ci gaba har ƙarshen duniya. Wato ba addini ba ne da ake sa ran zai ƙare zuwa wani lokaci. Sannan sai ce kuma shi musuluncin nan yana kallon duniya a matsayin daula ƙwaya ɗaya. Wato kamar wata ƙasa ce ƙwaya ɗaya Alƙur'ani yake juya ta ko yake abin nan lura da ita ko kuma yake gudanar da ita. Wato kamar Alƙur'ani Allah ta'ala ya turo shi ne saboda ya gudanar da duniya baki ɗaya a matsayin daula ƙwaya ɗaya, ta inda zai haɗa kowa da komi kuma ya gudanar da komi kuma kowa ya gamsu. Wannan akan tebur yana tsaye yana magana, ana rubuta. To shi binciken da yake, amma ban tabbatar da shi ko ya musulunta ne ko musulunta ni ban tabbatar ba. Amma dai shi abin da yake faɗa kenan, kuma ga dukkan alamu taron mutane ne yake ma magana, saboda an aza masa tebur da microphone yana magana. To wanda ke da wannan abin da duniya ta yi ma shaida, a ce kuma shi baya da kafar da zai sayar da nasa. Ko? Ai ya zama an san abin da ake ce ma tasgaro. Ya yi tasgaro. An san tasgaro? Ba san tasgaro ba? To an san gagu? Ba san. Idan aka toya ƙosai da safe, idan ya kai la'asar ba a saida ba, ya ake cewa? Kwante.
Kwante ma.
To Hausa ce daban-daban.
Eh, Hausa ce da kwante malam. A kwante gaskiya ne.
Ya yi gagu, ya yi kwante, ya yi tasgaro, ya yi cimbu.
Eh.
Yau duk ana faɗa. Yau to shi ne. Ala ayyi halin. Ya kamata ƙosai kamun 9, 10 an gama sai da ƙosai. To in ya kai la'asar fa, ya yi kwante. Yau to shi ne. To idan muna da irin wannan haja mai daraja kuma ba mu da kafa da za mu tallata ta, to ya yi mana mene? Ya yi mana kwantai. Ya yi mana kwantai. To kuma sai ya zama na su makiya suna ta hankoron su danna wannan sautin na gaskiya kar a san shi. Bilhassan ma suna ta ƙoƙari su hautsina al'amura. Saka wannan lokaci ne da za mu yi amfani da makamin maƙiyanmu domin mu kai gare shi. Makamansu ne a kanmu. Da yana daga cikin makamansu wanda suke amfani da su abin da suke ce ma software. Akwai software, akwai hardware. Ko? Hardware shine wanda za su amfani da ƙarfi. Software shine wanda za su yi amfani da irin waɗannan kayayyaki ɗin wurin ɗaukar tunanin mutane da hankalinsu. Akwai abin da suke ce ma harbun na'ima. Harbun na'ima shine a jawo ka kusa ba dan ana son ka ba. A jawo ka a kore ka. Ma'ana a ɓata tunaninka da ƙwaƙwalwarka, a ɓata future na rayuwarka. To daga cikin wasa'il na wannan hadda shi intanet da kafafen sadarwa.
Suna daga ciki. Wani littafi da nake da shi sai kuma na rasa shi, wanda ya ƙunshi adadin kalmomin da ake yada 24 hours, adadin kalmomi, wasu miliyoyin kalmomi suke fita daga bakunan mutane da gidajen rediyo. Adadin kalmomin har su an lissafa adadin kalmomin. Sannan kuma suka ce mutane suna amfani da intanet na tsawon a shekara, a kwanukan shekara, ko awa 800 ne, kamar awowi, kamar sun lissafa wajen awowi kamar 800, wanda su wannan awoyin 800 in aka karkasa su fatara-fatara na karatu, su ne lokutan karatu a aji in aka karkasa su a shekara. To amma mutum yakan shiga intanet sau huɗu ko sau biyar a rana, wanda in aka tara awoyin za su kai dubu har da ɗari biyu. It means abin da ake amfani da intanet ya fi abin da ake amfani a aji. Amfanin da ake da intanet in amfani ne, to ya fi abin da ake amfanuwa da shi a aji, saboda awoyin da ake sarrafawa a aji ba a sarrafa abin nan a intanet, ba a sarrafa su a aji a kwanukan shekara in aka karkasa. Wani shi abin da suka faɗa kenan. To kuma ba wai sun ƙirƙire shi ne ba domin biyan bukatan mu, sai dai ko don biyan buƙatar su. Na'am, ta wani janibi za ka ga cewa su kansu yanzu intanet ɗin kamar ya fi ƙarfin su, saboda sun kasa yi masa doka tsayayya. Ba da wata tsayayyar doka, wata ka'ida zaunanna wadda aka rubuta aka yi, wanda kana iya ɗaukar mutum ka kai shi kotu in ya saba mata. Babu. Sun ƙirƙiro abin da ya fi ƙarfin su. To mu amfani da wannan daman mana mu yaɗa wannan saƙon na gaskiya, mu shigar da shi cikin zukata, mu shigar da shi gidaje, mu shigar da shi fadojin sarakuna, mu shigar da shi gidajen sakatarori da kwamishinoni da daraktocin da ba su iya zuwa wurin da muke wa'azi, mu kuma ba mu iske su mu masu. To mu shigar da saƙon nan na addinin nan zuwa irin waɗannan gidaje, mu shigar da su cikin zukatan bayin Allah mahajubai da aka sha makace su daga gaskiya, suna nan cikin gidaje. Kaga wani mutum ya saki matarsa saki uku saboda ta ce an zalunci malam da almajiransa. Kaga wannan mahajubiya ce kuma mazalumiya. Wala Allah in saƙon zai iske ta cikin gida kuma ya zama sahihi kuma ta fahimta, Allah kaɗai san amfano da za a yi. Aƙalla za a tseratar da ita, tseratar da 'ya'yanta da zuri'anta masu zuwa, ta tallata ma zuwa gaba. Allah kaɗai san amfano da za a yi. To amma sai ake mata hijabi. Kaga posta ne hannun yaro ya shigo da ita, ta ɗauka kalla tana comment. Mijinta ya gani, suka kama sa'insa suna musu. Ƙarshe dai kuma shikenan dai ya mata saki uku. Kaga amfanin sadarwar kenan. Haka kuma yan maganganun da muke nan wurin, an yi wani lokaci aka ɗora, sai wani ɗan uwa wannan juma'a da ta wuce, sai wani ɗan uwa yana da wani abokinsa, abokin nasa ɗan ƙungiya ne, sai ce mashi, "Don Allah, na san abin da kake, amma yau ka zo mu je masallacin mu." Ce gaskiya shi ba ta ce, a ka zo kawai dai ka zo ka ji ƙage da zagi da ƙarairayi da ƙazafi. Sai ya bi shi suka shiga masallacin aka sallah. To sai ya ji an ɗauko jawabin da muka yi na goron sallah na bana, ɗaya bayan ɗaya ana warwarewa, ana zage-zage, ana sharurruka a kai. Yaushe suka ji shi? Ai ba su zo aka yi da su ba. Sai aka yi cin musu. Ashe wato suna nan laɓe suna ji. To kuma cikin wannan jin, to suna samun saƙo na isar musu. Sai dai mutum ya zo ya rashin kunya da gangan, amma ya san abin da yake gaskiya, gaskiya yake faɗa da ita. Ko ba ku lura ba? Limamin ƙungiya ne mai huɗuba a masallacin Juma'a, amma ya buge da zage-zage akan abin da aka yi goron sallah, ko ya kama gabansa a wani ɗan tsukakken wuri da jama'a. Amma da yake an saka ya yaɗu, har ya shiga gidansa, har ya karanta, ya ji abin da ke shi ne ya zo yana rage. Wani ma bai san abin da ya yi. To irin wanda suka ji wannan saƙon suna da yawan gaske. Na gane. To mu ƙoƙari mu amfani da wannan damar mu shigar da shi cikin zukatan mutane bari'ai masu neman gaskiya.
Suna nan da yawa masu neman gaskiya waɗanda aka ruɗa su ko aka yi musu shamaki, aka yi musu hijab. Don akwai haƙƙin mutane a wuyanmu. Akwai haƙƙin mutane a wuyanmu mu sanar da su abin da Allah ya sanar da mu wanda ba su sani ba. An lura ai. Muna magana da wani ɗan uwa haka dangane da abin da ya shafi ɗawainiyoyi na gudanar da harka. Kowa a inda yake hidima da ɗawainiya ta dame shi. Kowa yau ana nan, gobe ana nan, ai an yi kaza, ana kaza da sauransu. Sai muna complain, muna tattauna irin wannan issue. Na ce gaskiyar magana, haƙuri za mu yi. Za mu yi haƙuri ne saboda abin da Allah ya mana baiwa da shi ba inda za su ji shi sai wurin mu. To haƙuri za mu yi da mutane. Mu yi haƙuri da su, mu gaya musu abin da Allah ya sanar da mu. In ba haka ba za mu zama mun yi laifi. Zai zama yana daga cikin kitmanul ilimi, yana daga cikin ɓoye ilimi. Saka haƙuri za mu yi. In muka yi haƙuri to sai ka ga taimakon Allah ya zo. Ko ba a lura ba? Saboda bisa ƙa'idan aiki, inda kamar aikin gwamnati ne, da yanzu wayansu mu duk sun yi ritaya. Duk yanzu da yanzu an yi ritaya, wayansu da yanzu suna nan wannan gidaje suna hutawa. Amma kaga yanzu aiki yake zuwa. Daidai lokacin da ya kamata a yi ritaya ya zama ana Nana karɓan fensho da gratuity, to yanzu kuma aiki yake zuwa. Ko baka lura ba? To kaga banda haƙuri ya za a yi. To kuma abubuwan da mutane suke so su ji ba su a wasu wurare. Mu Allah ta'ala ya ma wannan tagomashi din. Su dole mu haƙuri. Kuma ya zama mun sauke mas'uliyar da ke kanmu. Mu faɗi abin da ya sauƙaƙa, kada ya zama mun wannan ajali ya sauka mun tafi da shi, an rufe mu cikin rami. A rufe mu da abin da muka sani. Alhali mutane na da buƙata. Kuma alhamdulillah tun daga yanayi wanda ya ba da dama za a iya faɗa a dawwana kuma ma a ajiye. Kamar YouTube in aka sa sako cike kan yi shekaru. Akwai inda ma akan adana rumbun adana bayanan shekaru masu zuwa ma nan gaba da sauransu. To kaga gara mu gaggauta duk abin da muka sani mu ƙoƙari mu faɗa. Ku kuma marubuta ku ta rubutawa. Ku ta rubutawa. Ma daman mutum ya rubuta alkhairi, ma daman alheri na nan rubuce, to ladarsa kuma tana gudana. Ma daman alkhairi na nan rubuce a takarda. Duk wanda suka rubuta littattafan musulunci suka haskaka ma mutane hanya, suna nan suna samun kamashin su har duniya ta tashi. Haka Allah ya tsara. Wannan kuma falala ce daga wajen Allah ta'ala. To bai bambanta da wannan ba. Sawa'an kalma za ka faɗa ko rubutawa za ka yi ya wanzu, to ladarka tana nan. Almuhimmu shine ikhlasi, tsarkin zuciya. Idan mutum yana yi da tsarkin zuciya da yake nan, kuma ya yi bakin ƙoƙarinsa, ya ɗauka kamar shi kaɗai ne a harkar nan kuma shi aikinsa kawai ake buƙata. Ya kamata mutum ya fahimci wannan da kyau. Ya zama kai kamar kai kaɗai ne kake aiki a harkar nan kuma aikinka kawai ake buƙata. Saboda haka kar ka bari cikas ya zo ta hanyar aikinka. Kar ka bari cikas ya zo ma harka sai abin da ya fi ƙarfinka ko ya zama ba ka iyawa. To sannan sai ka gan shi baya da ka iya. Amma in kana da hali kar ka bari cikas ya zo ta hanyar ka. Muna bukatan haƙuri saboda ba aiki ba ne da ake biyan albashi, ba kuma aiki ba ne da aka yi ma wani alkawali cewa in an samu wani matsayi za a raba a bashi nashi. Ba mu da wannan. Wani mutum ana ce masa ko Abdu Yalil ne, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je ya magana da mutanen gidansu. Shi wannan mutum ya je magana da mutanen gidansu. To shine sai suka ce kai, wannan magana da daɗi. Kuma lalle wannan magana bai kamata a bar ta ba. Kuma ga dukkan alamu za ta yi nasara. Amma in ta yi nasara za a shata mana ɗan yanki ya zama mu muna da wani ɗan abin nan. Manzo Allah ce innal arda lillahi yurithuha man yasha. Ƙasa kayan Allah ce, wanda ya ga dama shi zai danƙa ma. Abi almuhimmu shine ka karɓa kiran Allah, kai aikin Allah. Khalas. Shi Allah shi ya san irin biyan da zai maka. Ko ba lura ba? Ba magana ne na cewa in an kai wata marhala ko aka samu wani mukami ko wani matsayi kana da kaso a ciki. Kasonka shine lada abin da ka aikata. Wanda kake aikata In kuma Allah na nufi kada ƙarin ɗawainiya da ƙarin nauyi, sai ya wanzar da kai kuma a ɗora maka wani lodin kai ta fama da shi, ko ba lura ba. Wannan ke saboda akwai buƙatar ya zama ikhlasi awwalan, ƙura ƙoƙari da kuma wato ainihin haƙuri da mutane. Nan na san cikin Facebook ɗin nan da sauran media, social media ɗin nan, akwai abubuwa, akwai abubuwa kai ka ce kaman wani bola ne ko wani juji. Akwai in ka je a bola za ka ga wani abu ana iya amfani da shi, wani abu ba a iya amfani da shi. Gashi nan to kamar yadda ka san bola haka wannan komi yana nan ciki, komi yana nan ciki. To mu sai mu amfani da mai kyau, ɗauki abin da yake zai amfani mu duniyar mu da lafiyar mu, mu bar abin da ba zai amfani mu. Bilhassali wani lokaci ko kallon shi ma bai kamata mu. In ma ya zama zai cutar ma da ta hanyar ganin sa, ko buɗa shi ma bai kamata. Haka dai, haka dai, har Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya sanya wannan saƙo wanda ake ta ƙoƙarin ganin bayansa samu ya shiga ko ina, ya shiga kowane gida. Abinda muke a kai shine dinul haƙƙin nan, wannan da Allah ya faɗa, liyuzhirahu ala dini kulli. Ga wuri nan, bismillah. Tsallako malam. Ga waje nan. Nan zan nan zaka zo. Bismillah. Ƙara so. Liyuzhirahu ala dini kulli. Wannan alƙawarin na Allah, dini kullihi ɗin nan, to shine wannan abin da muke yi. Ko ba lura ba. Shine wannan addinin gidan annabi, addinin da Ahlul Bait suka karantar da al'umma. Shine dinul haqqin nan, kuma shine ake yaƙa yanzu. Kuma Allah alƙawarin sai ya rinjayar da shi akan duk wani addini da duk wani itikadi da duk wani ideology, sai wannan addini ya hau kansa. Shi yasa kaga sun haukace. Liyuzhiru ala dini kulli, sai ce walau karihal kafirun. Dinul haqqi shine wannan alƙawarin Allah kuma na wanzar da shi ya mamaye kowa da komi, to lalle sai ya tabbata. To amma yana tabbata ne da mutane, da gudunmuwar mutane. Mutane za su ba da gudunmuwa. Ga waje nan. Mutane za su ba da gudunmuwa. In suka ba da gudunmuwa, sai abun ya yiwu, saboda Allah yana yin addini da mutane ne. Kuma kowa zai ƙoƙari. Yanzu kamar cikin kunnan muna fata, insha Allah ta'ala, watan wata rana wani ya ƙirƙiro saba ta watsa saƙonni ta mu ta ƙashin kanmu, ba wai mu dogara da su ba. Na san jamhuriyar musulunci ta Iran yanzu suna bakin ƙoƙari gwargwado, amma sun sha wahala. Yanzu haka an toshe musu Al'alam, saboda sai an sayi wannan satellite, sai an sayi satellite. To sun hana su. An toshe Alkausar, Almanar ma an toshe, daga baya suka buɗe. Ko ba lura ba. Ta Hezbollah ita ma an toshe. Haka suke irin waɗannan saddu ɗin. Alwilaya sai cikin sati 2 da suka wuce ta koma 24 hours. Bai wuce sati 2 ko 3 da suka wuce ta koma 24 hours. An yi ta ja masu wajen watanni, an ta ja masu rai, an ta ja masu, a ce rana kaza za a buɗe, sai a ƙiya, saboda sat ɗin na Faransa ne. Sai zama duk kowa wato ainihin dukkan mu kamar mun dogara ga waɗansu ne. To muna fata insha Allah 'yan internet forum, tunda su ma wannan da suka kirkire-kirkiren nan mutane ne fa, kuma bisa hikiman Allah kwakwalwar mutane iri ɗaya ce. Kar ka ce wa kwakwalwar baƙi daban ta fari daban, wallahi iri ɗaya ce. Kawai wato ainihin basira ce da hikima wanda Allah ta'ala yake rabawa ya ba ɗaiɗaikun mutane, kuma cikinmu akwai su. Muna fata insha Allah ta'ala wani zai ƙirƙiro mana saba. Ita ce ke rarraba abun ai ko an tura mata, ita za ta rarraba ko ina. Ya zama mu mustaƙillai ne, ko kuma manhajoji wanda wurinmu za a saya, mu ma mu yi kuɗi, in magana kuɗi ce, mu ma ya zama muna da kuɗi, ba mu ta zuba mutane jari ba. Yanzu duk an tattara abin da muke zubawa na data, kuɗi ne mai yawan gaske. Da data da wanda yake zuba da wancan da wannan da duk amfanin da muke, to kuɗi ne mai yawan gaske. To ya kamata kuɗin mu su zama suna tare da mu ne, ba suna tafiya wurin wani ba. Za a ga mutum ɗaya ne ko biyu suka haɗu suka ƙirƙiri wata manhaja, Kamun ka ce mene sun samu miliyoyi. Kuma abin da ya kamata mu yi, mu samar da manhajoji masu na daban na musamman wanda ake so a wajenmu, kuma ya zama mu ne za mu sayar, amfanin ya dawo cikin mu. Sannan kuma mu samar da abin da zai iya isar da sako. Na san da Dr. Abdullahi na nan Katsina, Dr. Abdullahi Ahmad, da yana yaɗa saƙon harka a cikin intanet 24 hours. Ba sai da aka yi abin ya samu matsala ba.